Lokacin da Allah ta'ala ya halicci zumunta, sai ta kama al'arshin Ubangiji ta makale jiki. A wata ruwaya sai ta tsaya gaban Allah. Sai Ubangiji ya ce mata ya, sai ta ce wannan tsayuwar da na yi tsayuwa ce ta mai neman tsari a wurinka daga yankewa. Sai Allah ya ce mata kin yarda duk wanda ya sadar da ke in sadar da rahamata zuwa gare shi? Kin yadda duk wanda ya yanke ki in yanke mashi rahamata? Sai zumunta ta ce na yadda da wannan. Sannan ta taho duniya. Da haka duk wanda ya sadar da zumunta to Allah zai sadar da shi da rahamarsa. Duk wanda yake yanke zumunta to Allah zai yanke masa daga rahamarsa. Da haka mu kula da haƙƙin zumunta, abu ne mai kyau a addinin musulunci. Allah ya ce mai ula'ika.
أولئك الذين لعنهم الله فأصمهم وأعمى أبصارهم.
Allah ya ce ula'ika, kaga waɗannan wanda za su tafi suna ɓanna a bayan ƙasa, suna yanke zumunta saboda sun ƙi yin imani, sun juya ma imani baya. To Allah ya ce ula'ika, kaga waɗannan su ne waɗannan allazina la'anahumullahu, wanda Allah ya la'ance su. Fa sammahum, sannan ya kurmantar da su, ba sa ji. An istima'il haq, ba sa jin gaskiya. Za su ji amma ji na fahimta da aiki. Wa ama abasarahum, ya makantar da ganinsu an ɗariƙil huda, ba sa ganin shari'a saboda sun juya ma imani a bayan ƙasa. To Allah ya tsare mu daga irin waɗannan mutane. Me Allah ya ce gaba? Afala
أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها؟
Allah ya ce afala yatadabbaruna alqur'ana am ala qulubin aqfaluha? Afala yatadabbaruna alqur'ana, shin yanzu su ba sa yin tadabburi cikin ayoyin alqur'ani? At-tadabbur shine yin tunani a cikin ayoyin alqur'ani. In ka karanta alqur'ani ka fahimci me Allah yake nufi da wannan ayar, sannan ka tsaya kai tunani akan wannan aya ta Ubangiji. Wannan shine at-tadabbur. Duk wanda yake ma alqur'ani irin wannan mu'amala, to alqur'ani zai shirye da shi.